Lokacin da aka neme ta za ta zo aiki kuma ba a jin kanta, dan ni ban taɓa sanin ta yi faɗa da wani daga cikin abokanan aiki ba, a taɓa zuwa an kawo min ƙararta ba. So muna fatan Allah Ubangiji ya ji kanta, ya gafarta mata, kuma ya bawa iyalanta haƙurin jure wannan rashi.
Kowa ya san Fatima yarinya ce mai mutunci, tana da kirki sosai. To wannan da na samu labarin mutuwarta, abin ya ɗaga mu hankali.
Wato da na ji labarin mutuwarta, gaskiya abin ya taɓa ni sosai. Ina mata fatan alkhairi, Allah ya sada ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa aljanna mu koma ta ne.
Mace ce mai matuƙar kirki ba kaɗan ba. Bintu tana ya ɗauka last card ɗinta ko ba ta da ita ɗauka ta ba wani. Last time da muka yi aiki da ita, na tuna an zo location, mai breakfast bai kawo breakfast da Bintu ta ɗauki kuɗin da yake cikin purse ɗinta ta bani, na bawa crew members abinci kafin a kawo breakfast.
Tana yawan cewa, "Gimbiya Sa'adatu, ina fama da ciwon kai." Ko nan last tafiyan da muka yi da ita muka je Bauchi, da muka dawo har muka dakanta yana ciwo, muka zo muka ajiye ta. Gaskiya da komai, saboda Bintu ta shiga cikin rayuwarmu, saboda komai muke yi tare, kayan sawan mu ma tare.
Ba zan manta ba da muka yi season 6, akwai so da dama idan za mu yi scene sai ta ce ba ta da lafiya. In fact, akwai wani scene da muka zo yi a cikin unguwa, wallahi ta nemi faɗuwa.
Rike ta mana to. Ka sake ta, riƙe ta. Rike ta.